Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So, daga wannan gidan TV na Miya TV, muka ziyara wannan ofis naka mai albarka wanda kake gabatar da harkar sana'o'inka ta ɗinki.
Na, na, na.
Da farko za mu so mu san sunan malam.
Sunana Ibrahim Kaulai.
To, Malam Ibrahim Kaulai, wannan gidan TV yana gabatar da wani shiri wanda yake duba sana'o'i, yake zuwa yake tattaunawa da su cikin mas'ala abubuwan da suka yi tun daga fara sana'ar har zuwa kuma gabar da aka tsinci kai.
Na, eh, eh,
Daga farko za mu so mu ji daga bakinka ɗan takaitaccen tarihi na wannan sana'a taka har zuwa inda aka yi.
eh. To, alhamdulillah, wannan sana'a na fara ta tun kusan 99 zuwa yau. Kuma na fare ta ne a ta hannun wani almajirin babana. Ta dalilin sa ne na fare ta dai, yana yi abin ya ɗan bani sha'awa. Kuma dama a lokacin gaskiya ɗan kuɗin kashewa yakan ɗan yi wahala.
Eh,
To a wannan lokacin, Allah ya ji ɗan kaka ta Hajiya wata, na zo na sa a gaba dai nake ɗan mata ƙorafin a rashin abin yi.
mm,
Sai take cewa in yi tunanin me ya kamata ne, sai na fara tunanin ai ɗinkin can da nake ganowa shi ya kamata ne.
ƙwarai da gaske.
Sai na je na same ta, na yi mata bayani. A lokacin ya ta fara tallafa mun, take ce min za ta sai min keken ɗinki. To tun daga wannan keken ɗinki da ta sai mun, na cika na saya na fara, tun da gaskiya da a cikin gida ma na fara.
Gida ake gabatarwa, eh.
Eh, a gida na fara, to kuma daga baya har Allah ya sa aka fita waje. To ana ɗinkin kuma har zan zo in kai wajen kai design da makamantan, sai in ɓata lokaci, sai na raba hankali.
Gaskiya.
Ƙarshe dai haka na samu yau da gobe sa na mallaki ma keken.
Alhamdulillah.
Shi kuma wancan mai gida nawa yana ɗan ƙara nuna mun abubuwan da ban gane ba. Ƙarshe ma har yanzu muke zama dai muke yi tare da shi, tunda shi ma asali da ba ma nasa ba ne ba.
Na.
To daga nan ne dai gaskiya ake ta yi, kuma an samu ci gaba sosai, tunda an iya riƙe kai har Allah ya sa zuwa yau an ɗan samu matsuguni, duk da ba wani ba ne ba dai, an kuma yi aure, an tara iyali, kuma ana riƙe da su.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To wannan shi ne dai a taƙaice.
To yanzu ma Malam Kaulai, idan muka kalli cewa kenan wannan sana'a ta harkar ɗinki, na ga kekunan kama a shagon mabambanta ne, to kowanne akwai aikin da yake kenan?
Na, eh, kowanne akwai aikin da yake.
Na, kamar wannan wanda kake kansa.
Wannan ana yin design ne da shi, aikin babbar riga kamar cikin irin wayan nan waye, duk da cewa wannan kwamfuta ne monogram ne, to amma ana yin irin su, sannan ana yin na kan kwala da yawan ayyuka dai da yawa da duk da wannan phones ake ma kafin zuwan wannan.
Na'am. Kamar irin wayannan, eh. Na'am. Na'am.
Shine abin da
Yanzu wannan shine keken ponis kenan.
Eh, wannan shine phones.
Shine wanda shi ayyuka yake yi na jikin riga.
Eh, shi ayyuka yake da na jikin riga, kuma shine wanda a cikin kekuna gaskiya duk zamani sai an tafi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, kaga dai yanzu wannan gashi kwamfuta ce, to amma kwamfuta ba ta iya sa masa sharafa ta dora shi, dole sai da wannan kuma.
Eh, amma dai kuma gashi an zo ana amfani da shi. Na'am.
To shine abin da yake.
Ƙwarai. To akwai kuma wannan wanda na gani wanda yake gabana, duk da ban san shi a sunansa ba amma na ga hoton malam buɗawan littafi a jiki.
Na, wannan Eh, butterfly ne, shi muke kira ɗaiɗai.
Ɗaiɗai, na'am.
Eh, wanda da shi ne za a haɗa riga, a yi wando, a ɗora kwala, a yi duk abubuwa da ake yi. Eh, shine.
To wani misali bayan kai da kake yi, shin akwai wasu yara su ke ƙarƙashin ka kenan wanda su ma suna yin wannan sana'a a wannan wurin?
Na, eh, ƙwarai kuwa, nan inda kake zaune da can duk da akwai masu zama.
Wanda su ma suna yin irin wannan bonus ɗin ne ko kuma dai irin aikin daidai ɗin?
A su gaskiya aikin ɗaiɗai ɗin suke, ni nake yi musu bonus.
Aikin daidai. Idan ka yi bonus ɗin sai su kuma su haɗa.
Eh, su kuma sai su ɗaiɗai. Eh, shine abin da ake.
Insha Allah. To yanzu misali idan wata ƙungiya ko kuma a'a wani mai kuɗi yana da sha'awar ya ɗauki nauyin yaye waɗansu yara akwai da suke wannan sana'a sannan a yaye su.
Na, eh, na,
Shin akwai irin wannan damar?
akwai mana. In mutum yana sha kamar wanda zai ce ya koya wa yaro, shi zai ɗau nauyi a koya zuwa wani lokaci.
Yawwa, shi zai ɗau nauyi ba? Eh, a koya haka zuwa wani lokacin yaro ya yi shi zai ba shi gudunmawa ta kayan aiki da sauransu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Yanzu kenan kai tsaye idan mutum yana buƙatar irin wannan zai iya zuwa tuntuɓe ka. To amma ba mu san adres ɗin ba, sannan kuma babu wata kafa sadarwa da ake amfani da ita.
ƙwarai kuwa.
Duba da cewa yanzu kasuwancin ya zama ba wai ana yin sa na zamani ko ba kamar na da ba.
Ya zama na zamani gaskiya ne,
Ana yin sa wanda ake yi ta kafafen sadarwa kamar Facebook, Twitter da sauransu.
Da waye. Sannan kuma da waya wacce ake iya kira don buƙatar irin wannan.
Eh, gaskiya.
To shin akwai irin wannan tsarin?
Eh, gaskiya yanzu ba ni da wannan tsarin tukuna, amma insha Allah ina kai, dan ni ma ina so in zamanantar a kusan nan ba da nisa ba.
Yanzu kamar in mutum yana zo ya zo shagon nan, da wani kwatance zai amfani?
Na. Zai zo da ya zo kan titin Aminu Kano Way. Akwai wannan da titin nan Mudi Salgarot.
Eh, na hanyar da ya yi Jakara kenan.
Yawwa, eh, da Goron Dutse wanda ya tafi Jakara ba. Muna nan a jikin firamare ta Goron Dutse.
Firamaren Goron Dutse.
Eh.
Wato wannan kwanan shop ɗin da suke jikin firamaren Goron Dutse a nan shagon.
Yawa, eh, wayannan shagunan a nan shagon.
Eh, a nan shagon.
Na.
To akwai number waya wacce za a iya tuntuɓa?
Akwai nan
Wala Allah in na koma gida sai ka ji muna da wani ce na ga shirin wani malami wanda yake koyar da ɗinki, da Allah ga ɗana, sai kawai ka ga number da an ji za a ɗauka, za a tuntube ka, kuma za a zo inda kake.
Gaskiya ne, ina da number waya. Ina da 081 45 75 56 77. Akwai kuma 090 21 41 31 28. Wannan su ne lambobin.
To duba da cewa yadda ka bayani, Malam Kaulai, tsawon lokaci ana ta wannan sana'a, ga wani hali ko kuma wata rayuwa wacce muka shiga, su kansu matasa suna cikin wata kalar rayuwa. Wani irin jan hankali za ka yi ga matasa wurin waɗanda suke raina sana'a, wani ya ce kankanta ce mai, ko kuma a'a yana ganin shi a matsayinsa bai kamata ya wannan ba?
Gaskiya ne, da yawa abin da yake cutar matasa dama yanzu suna son arzikin lokaci ɗaya. Shi kuma duk wanda ya gani ya zama wani a rayuwa, idan ka bibiye shi za wahalar da ya sha ma in an ce kai ka shige ta ba ka samu wannan, wani ba zai iya ba. Saboda haka duk wanda ya ga ya zama wani, to a hankali a sannu a hankali ya bi. Kuma ba a zama wani sai an gamu da ƙalubale iri daban-daban ake zama. Yauwa, shi ne wannan shawarar da ba su, duk wanda ya samu abin yi to yi ƙoƙari ya riƙe, ya yi haƙuri a kai. Yauwa, saboda ka wayi gari ma kana da abin da za ka yi arziki ne. Ka wayi gari ba inda za ka ya fi talauci ciwo. Yauwa, wannan ne shine jan hankali na da su, wanda yake da abun yi ya yi ƙoƙari ya riƙe. Yauwa, arziki na Allah ne, insha Allah dai in dai ya riƙe da gaske, Allah yana iya azurta bawan shi ta duk hanyar da ya so. Wannan shine bayanin da zan iya yi akan matasa.
To muna godiya, Allah wani ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma wani fatan alkhairi zaka yi da wannan gidan Muya TV da suke yin wannan shirye-shirye?
Ina musu fatan alkhairi wallahi sosai sosai. Allah ya sa duk duniya a ji su.
Amin ya Allah.
Shine fata na. Ma'aikatan kuma Allah ya riko da hannunsu.
Amin ya Allah.
Eh, shine fata na. Na gode.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ni ma na iya, ni ma na iya,